Alhamdulillah. Masu sauraro, kamar dai yadda kuke ganin ake jan wa'innan gawakan 'yan bindiga ne, wasu manya-manya daga cikin yaran Turji a nan karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, yayin da 'yan sa kai da kuma 'yan gari suka samu nasarar kashe su tare da banka musu wuta. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin za mu sake muku hatta da cikakken odiyon da kuma irin wani tonan asirin da wani ya bayyana akan irin yadda sojojin suka yi yunkurin su karɓi wannan 'yan bindigan, amma 'yan sa kan suka ƙi. Masu sauraro, muna so don Allah da ku tsaya ku saurari wa'innan rahotannin har ƙarshe. Sannan idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, kamar da yadda muka fara sake muku irin bidiyon gagarumin namijin ƙoƙarin da rundunar 'yan sa kai suka yi a Mados, ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara, yayin da rundunar ta 'yan sa kai suka yi gagarumin nasarar kashe wasu manya-manyan kasurguman 'yan bindiga, wato na yaran Turji shugaban 'yan bindiga, tare da ƙwace wasu manya-manyan makamai guda biyu a su, wanda bindiga guda ɗaya ana kiyasta kuɗinsa zai kai kimanin naira miliyan 7. Sai dai kuma fa a cikin wannan lamarin wani da ya turo mana ya bayyana, wanda ya turo mana wannan bidiyon tare da wannan odiyon, ya bayyana mana irin yadda sojojin suka yi yunkurin su taimaka ma wa'innan 'yan bindigan ganin kar 'yan sa kai ɗin su hallaka su. A sauraro, sai ku gyara zama tsab da mu sake muku irin odiyon waɗanda abun ya faru a gabansu da suka bayyana mana, mana dai waɗanda ake cewa ganau kuma kazalika jiyau. A sauraro, kuma sai ku gyara zama tsab, za mu sake muku bidiyon ku ji irin gagarumin namijin ƙoƙari da kuma odiyon ku ji irin gagarumi tare da namijin ƙoƙarin da rundunar 'yan sa kai ɗin suka yi, da kuma irin yadda 'yan bindigan suka buɗe wani ɗan sa kai wuta alburusai sama da guda 50, amma cikin ikon Allah ko alburushi daidai bai samu damar taɓa jikin wannan ɗan sa kan ba. Amma dai an ce cewa daga bakin ganau abin ya fi daɗin sauraro. Ga dai yadda abin ya faru.
Masha Allah. Wallahi wannan bayani da kai kamar a gabanka aka yi. Domin kaga wayannan mutane da na turo maka, ni ma na zo gida, ina ganin ran da na zo gida da daddare, da safe abun ya faru. Dan a gabanmu do aka yi wannan abu. Wato 'yan sa kai ne suka bi su. Wallahi na gaya maka, ɗaya daga cikin 'yan sa kan na harbin da suka yi masa, harshashi a rigarsa ta fi guda 50. Ruwan harshashi kawai ta huhuda, amma babu albarushi ɗaya da ya taɓa sa. Suka samu suka kamo su, suka zo da su cikin gari. Wallahi Abdurrahman, ina gaya maka, on the spot nan take manyan ɓarayin nan suka kira kwamandan sojoji na Tsafe. Abun da zai ɗaure maka kai, Tsafe Mada tana ƙarƙashin Gusau Local Government, don tsakanin Mada da shi ainihin babban birnin Gusau gaba ɗaya bai fi kilomita 20 ba zuwa 18. So Mada suna da ainihin sansani na sojoji nasu a cikin garin Mada. Amma abun takaici shine sojoji daga garin Tsafe, barayi suka buga musu waya ga 'yan uwansu nan an kama za a kashe a Mada, saboda haka sun musu alkawari za su ba su miliyoyin kuɗi a je a karɓo su. Nan take kwamandan Tsafe ya tada sojoji ya turo su garin Mada, a zo da gaggawa a karɓa wa'annan barayi da aka kama a tafi da su. Wallahi Abdurrahman, abun mamaki, gabanmu ake sa'in sa, dan sa kai yana jan ɓarawo, soja yana jan ɓarawo zai sa shi cikin mota su tafi da shi. Wallahi nan take wani dan sa kai ya sa wuƙa ya fille ma ɗaya kai nan on the spot gaban sojojin. Sojan ya yi cocking ɗin bindiga zai harbi ɗan sa kan ɗaya cikin waɗanda suka kamo su. Ɗan sa kan ɗaya ya ce, "Wallahi to bari in gaya maka, idan kai cocking ɗin, idan ka harbe ni bindigan nan bata kama ni ba, wallahi kai kuma zan kashe ka nan, bara ka motsa ba sai na kashe ka." Dalilin da yasa sojan nan bai yi harbi ba kenan. A gaban mu aka yi wannan abun, Abdurrahman. Sannan bindigan da aka karɓa, wallahi nan take wasu tawaga daga cikin Gusau suka yo Hilux guda huɗu suka shigo garin Mada, suka zo suka karɓa bindigar. Bindigar suna magana ɗaya bindigar ta kai miliyan 7. Bindigar da aka karɓa a hannunsu. Sojojin ma mamaki suke yi, ina wa'annan 'yan barayi suka samu wannan bindiga. Nan take kwamandan da ya zo daga Gusau ya ba ainihin shugaban 'yan sa kai ɗin naira 50,000, ya ce don Allah ya yi haƙuri, da yake akwai yaron su ɗaya da ya samu rauni cikin 'yan sa kan yana asibiti ana treatment ɗinsu.
Shi kansa sojan da ya zo daga Gusau, kwamandan sojoji na Gusau, faɗa ya ta yi, ya ce ai irin wannan helin ɗin shi ya kamata a yi, a ƙara masa ƙwarin gwiwa akan irin wannan al'amari da ya yi. Ya ɗaure musu gindi, ya ce su ci gaba da aikinsu. In Allah ya so ya yarda za su ba su dukkanin kulawa, abin da ya kamata su ba su za su ba su. Amma abin takaici da baƙin ciki, Abdurrahman, wai sojoji daga garin Tsafe su za su taso su taho wai a ba su wa'annan mutane su tafi da su. Suna jan su, 'yan sa kai suna ja gaban mu fa, abu ya so ya zama tashin hankali. Wallahi nan take aka kashe su. To yanzu maganar da nake da kai, Abdurrahman, wallahi ga 'yan sa kan na wajen mutum 50. Yanzu haka maganar da nake da kai mashin ya fi 40 sun tunkaro garin Mada. Yanzu haka 'yan sa kan sama da mashin 30 su kuma sun fita suna can bayan gari. To an ce dai su barayin sun koma, ba mu san abin da yake faruwa ba yanzu. Allah dai ka yi mana mafita, ka kawo mana sauƙi. Na gode, Abdurrahman.
Wannan dai su ne dai gagarumin rahoton da muka samu daga shaidun gani da ido. Ana dai wato waɗanda abun ya faru a garin a gabansu a nan inda abun ya faru a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Sannan dai kun dai ji yadda ya bayyana da ƙarshe dai wato kwamandan sojoji da ya taso daga garin Gusau ya ƙara ƙarfafawa rundunar 'yan sa kan gindi domin ganin namijin ƙoƙarin da suka yi, musamman ma na kamo wa'innan manya-manyan shugabannin kwamandojin ƙarƙashin jagorancin Turji shugaban 'yan bindiga da ƙoƙarin da 'yan sa kan suka yi. Amma fa sai fa tabbas fa irin wayannan abubuwan da dama suna yawan bayyanawa kan cewa akwai lauje cikin naɗi, musamman ma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, musamman ma a yankunan arewar. Saboda 'yan bindiga har yanzu dai ba su taka kara sun karya ba, amma sai ka rasa waye yake ba su manya-manyan muggan makamai. Sannan kuma sai ka rasa waɗanda suke gaya wa 'yan bindiga sojoji za su kai musu hari. Haka zalika abin sai ɗaure ma kai a lokacin da 'yan bindiga idan sun kai mummunan farmaki garuruwa, sai ka samu ba wani jami'an tsaron da za a kai ɗauki, har sai 'yan bindigan sun yi iya abubuwan da za su yi a garin sun kammala, kafin nan daga bisani kaga jami'an tsaro kafin su kai wa wannan garin ɗauki. Tabbas irin wa'innan abubuwan ba ƙaramin ciwon al'umma to yake a ƙwarya ba, shi yasa da dama ma suke tunanin cewa fa tabbas lamarin 'yan bindiga da 'yan fashin daji tabbas akwai hannun wasu manya da kuma 'yan siyasa a ciki. Domin idan ba haka ba, 'yan bindigan gaba ɗayansu nawa suke a ƙasar ma ta Najeriya, musamman ma a yankunan arewa, da har yanzu a ce cewa gwamnatin Najeriya ta kasa kawo ƙarshen su. Domin kowa ya riga da sun cewa ba wanda ya fi ƙarfin hukuma, ballatana ma a ce cewa an fi ƙarfin gwamnatin ma da kanta. Amma sai dai kuma 'yan bindiga da 'yan ta'adda suna nuna wa jama'an duniya akan cewa sun ma fi ƙarfin gwamnatin, ba ma hukumar Najeriya ba. Shi yasa dai da dama dai suke tunanin cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi. Abin tambayar anan shine, na farko, waye yake ba wa 'yan bindiga irin waɗannan muggayen makaman da suke amfani da shi, waɗanda ko jami'an tsaron ƙasar Najeriya ma ba su da shi? Sannan abu na biyu, ta yaya idan 'yan bindiga sun kai munanan farmaki za ka samu ba lallai ba ne rundunar sojoji su kai ɗauki? Kuma sannan wani abun bakin cikin ma dai, 'yan bindigan da kansu suka iya garzayawa har sansanin sojoji su je su tashe su, su kai musu munanan farmaki. Tabbas irin mugayen makaman da 'yan bindiga suke rikewa suke amfani da shi gurin kai farmaki, bindigun sun wuce gona da iri, kuma kazalika sun wuce tunanin masu tunani. Kamar dai yadda kuka ji yadda wannan ya bayyana, wato shaidan gani da ido wanda abun ya faru a gabansa. Kun dai ji ya ce cewa su karakan sojojin sun yi matuƙar mamaki da bindigan da suka gani wanda 'yan sa kai din suka karɓa daga hannun 'yan bindigan kafin sojojin su karɓa. Domin wannan bindigan da aka karɓa daga hannun 'yan bindigan, bindiga guda ɗaya ya kai kusan naira miliyan 7. Abin tambayar a nan shine, idan babu rami mai kawo rami? A ina 'yan fashin daji, ma'ana 'yan bindiga, za su ringa samun bindigan da ya kai naira miliyan 7?